Da haka application ɗin nan kawai abin dariya ne, kamar yadda kuke kallo, abin dariya ne a cikin application ɗin nan. Don haka na tabbatar da mutane in sa zo su gwada shi, wannan application din zai burge ku. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne na ku Hamza Salisu kamar kullum. A yau bidiyon mu ya sha bamban da sauran bidiyon da muke kawowa, domin bidiyon mu yau zai yi bayani ne ko kuma zai ta'allaka ne akan abin da ya shafi nishaɗi da kuma irin jin daɗin rayuwa. Kamar yadda kuka sani, yau da gobe sai Allah, za ga mutum yana son ya ga yana abubuwan wanda za su na burge shi, ko kuma yana wasu abubuwan wanda misali za su na ɗirin kwantar mai da hankali. Misali yanzu ka je kai karatu ko kuma ka je kasuwa ka yi aiki sosai, yana da kyau a ce ka samu wani abu wanda zai dan sanyaya maka rai. To don haka yau muka kawo mana irin waɗannan application ɗin. Duk link ɗin waɗannan application ɗin da za mu bayani a kansu za ku gansa a ƙasa gurin description da kuma gurin comment. Kai tsaye sai ku je ku danna su, ku je ku ɗauko su ba tare da kun samu matsala ba. Application ɗinmu na farko da zan yi bayani a kansa, wannan a farko ni ban san sa ba, abokina ne ya ɗauko shi yana amfani da shi, shine yake ɗan nunnuna mu irin haka wasu ɗan bidiyo, yake cewa kai kaga bidiyo kaza, kaga abu kaza, kaga abu kaza, kaga abu kaza. Sai na ga application ɗin ya burge ni, da na ga ya dace na zo na nuna wa 'yan uwa shi domin su je su ɗauko sa. Duk wanda ya ɗan shiga wani ɗan hali yana son ya ga ya ɗan yi abu wanda zai faranta mai rai, in ya shigo application ɗin nan, na san ko shakka babu za ka samu abin da zai faranta maka rai. Kamar yadda kuke kallo, application ɗin bidiyo ake ɗora shi kamar Instagram yake. Kai tsaye misali za ka zo ka shiga application ɗin kamar haka. Tun farkon shigowarka, kamar yadda kuke kallo, abin da ya shafi dariya ne a cikin bidiyon nan, ko kuma na ce wannan application ɗin. Kamar yadda kuke kallo, bidiyoyi za ku gani kamar irin na su Reels haka, na TikTok. Kamar yadda kuke kallon application ɗin, ba tare da ka cike kowane bayani a cikinsa ba, kai tsaye za ka gan shi kamar haka. Za ka iya zuwa ka buɗe yani wannan misali na ce account naka, za kuma ka iya barin shi haka ba tare da ka buɗe account ba. Ko da ka tarayo ma sai dai ka shigo wannan application din, misali ka ga abin da yake faruwa kamar haka. Kun ga bidiyoyi ne sosai gashi nan a haka. Na tabbata da in ka zo ka kalli wannan application din zai burge ka. Ni kaina da na ɗauko application din domin na ga zai burge ni, wallahi ina fara kallon sa, bidiyon na farko da na fara kallo abu ne ya burge ni. Da haka na ce za na zo na kawo yan washi domin misali watakila zai burge wasu daga cikin mu, watakila ba zai burge saura ba. Kamar yadda kuke kallo cikin application ɗin nan, za ku iya zuwa misali ku buɗe account ɗinku kamar haka. Bayan kun buɗe, misali kun zo kun danna nan, za ka iya zuwa ka ce continue with Facebook ko kuma number ko kuma kaza. Misali yanzu na ce ni continue with Facebook. Kalas, kun ga haka ya fara searching, zai yi connecting da Facebook dina. Misali na ce ya yi ci gaba haka da wannan account din na Facebook. Yanzu sun ce min ba zai yi ba. Misali kawai sai na zo misali na sa number waya ta anan kamar yadda kuke kallo. Bayan na gama sa number ta, kawai sai na zo na danna nan next. Kamar yadda kuke kallo, sai na zo na sa misali birthday, misali na zo na sa na zaɓi dai ko wani abu dai, misali na sa 88 kamar haka, January kamar haka, sai na ce a class. Shikenan, yanzu kun ga yanzu haka ina ƙoƙarin buɗe sabon account ne. Bayan haka sai su ce sun turo min code a nan, sai na je na sa code ɗin kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo, sai na zo na sa code ɗin kamar haka, 1441, kamar yadda kuke kallo gashi nan zai fara searching. Bayan ka gama sa code ɗin, kawai sai misali ka zo ka sa nickname. Misali yanzu na zo na sa Hamza 092. Wannan ne na san ba za a samu wani ya sa ba. Kai tsaye yanzu kamar ka buɗe account ɗinka na Instagram, za ka iya cewa yanzu ni suna na ni namiji ne, ba sai na sa foto ba, foto nan gaba na sa. Kai tsaye yanzu misali haka na gama buɗe komai, sai na zo na ce agree. To yanzu haka na buɗe account a cikin wannan shafin. Kamar yadda kuke kallo, za ka iya zuwa ka ƙirƙiri bidiyon ka kamar haka. In kuwa zo ko nan, za ka zo ka ƙirƙiri bidiyon ka. Misali in kana da wani bidiyo na abin dariya, za ka iya zuwa ka ƙirƙira kuma kamar haka. Kuma ga music, ga komai da komai za ka iya yi. Da haka ni wannan ba shi ya fi burge ni ba. Abin da ya fi burge ni a wannan shine abubuwan da mutane suke dora kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, bidiyoyi ne na abin dariya. Za ku ga misali irin TikTok ko kuma na ce Reels na WhatsApp ko kuma Short na YouTube, za ku ga irin akwai abubuwan da irin ba su dace ba. Ka ga wani misali bidiyon mace ko wani wasu abubuwa dai haka wanda misali ba su dace da kowa ya kalla ba. Amma za ku ga a cikin wannan application ne yawancin abin dariya ne kawai.
Za ku gan shi ma asalinsa irin na Larabawa ne, Larabawa ne suka yi shi. Da haka application ɗin nan kawai abin dariya ne, kamar yadda kuke kallo, abin dariya ne a cikin application ɗin nan. Don haka na tabbatar da mutane in suka zo su gwada shi, wannan application din zai burge ku. Sai application din mu na biyu. Application na biyu shi ma wannan irin wannan ne mai abin dariya haka, mai irin misali abin da zai ya burge ka. Shine wannan application din kamar yadda kuke kallon sa. Shi irin application ɗin nan wanda misali za ka sa fuskar ka a cikin misali wani bidiyon. Misali kamar yadda kuke kallo a nan, kamar haka za ka iya zaɓen fuskar wani ka sa shi haka ka ɗan ƙirƙiran mai wannan bidiyo. Kamar yadda kuke kallo, ga na today, ga na kuma trending wanda mutum zai iya dubawa. Kai tsaye misali in kana so ka fara haka, misali na ce na zaɓi wannan kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna zaɓa, zai kawo ma gurin downloading. Gashi nan za ka yana downloading. Sai ku haƙuri da wannan application din, za ku na ganin talla, amma ba wani abu ba ne a cikin talla. Kai tsaye misali haka sai mu jira nan ya gama. Bayan ya gama kawai sai mu zo mu nan select photo. Misali a ce na zaɓi hoton wani mutum ɗaya haka. Misali tsana zaɓi wannan hoton misali haka, sai na ce next. Bayan na je next, sai na zo na zaɓi misali kan fuskar mutum kamar haka, kamar haka, sai na zo na ce misali next. Kamar yadda kuke kallo, yanzu ga fuska ta na misali na hada. Zan iya cewa nan start making video. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka yana rendering. Zan iya zuwa misali na saving din shi a wayata, zan iya kuma misali tura wani duk wanda nake so. Kaga yanzu misali in kana da aboki haka, zaka iya tsokanar shi, ga fuskar shi a nan, gashi kuma misali ka tura mai hoton, gashi a fuskar shi a nan amma kuma kamar mace. Da haka na tabbatar da abokinka shi ma in kana tura mai irin wannan abu, ko kuma sa'i da lokaci misali zaka iya tsokana abokinka ko budurwarka ko wani dai wanda kuke wasa da shi, zaka iya tsokana shi da irin wannan hoton, ka sa fuskar shi a nan. Misali kamar yadda kuke kallo, wannan rawa yake yi. Ba za mu ga ya gama downloading domin mu ga wannan bidiyon. Kamar yadda kuke kallon, gashi wannan rawa yake. Kai ma zaka iya canza naka, misali ka sa hoton ka ko kuma hoton wani abokinka domin misali yana rawa. Kai tsaye misali zai mu zo nan mu ce za mu zaɓi hoto haka. Misali dai mu sa wannan tunda yanzu ba mu da hoto a wayar kwata-kwata. Sai mu zo misali mu sai next kamar haka yadda kuke kallo. Sai na zo misali na zaɓi hoton mutumin, sai na saita shi kamar yadda nake so. Misali na bar shi kamar haka, sai kawai na zo na ce next. Kun ga yanzu ga kaina. Yanzu haka akwai kiɗa a wannan. To kiɗan ne ba na so misali na bashi domin watakila yana da copyright, da haka ba zan bashi ba. Kai tsaye zaka zo ka danna nan start making. Kana gama start making, zai gama rendering, sai ka tura shi inda kake so. Kana so ka saving din shi, sai ka zo ka yi saving din shi a nan, ko kuma misali in kana so ka tura a Facebook ko Instagram ko dai wani gurin, sai ka zo ka daddanna nan. Da haka akwai bidiyoyi da yawa a cikin wannan application din, sai wanda ka gani, sai wanda ya burge ka zaka yi amfani da shi. Da haka na tabbatar da wannan bidiyon ma zai matuƙar burge mutane da yawa sosai. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum wa rahmatullah.